A mafi yawan lokuta za ka ga cewa mutane suna fama da irin wannan tambayar: dollar account ko naira account, wanne account ya dace misali mutum ya amfani da shi idan zai cire kuɗin shi daga AdSense? So wannan tambaya ce da na samu, wanda kuma abun nan zai taimaka ma duk wanda yake da YouTube channel zai fara cire kuɗi a AdSense ko kuma yake cire kuɗi a AdSense ya tsaya ya saurara. Tambayar ita ce kamar haka. Umar yake cewa, "Salam AB Tech, ina koyon darasi sosai a videos naka." Alhamdulillah, I'm so grateful da kake koyon darasi sosai a videos nawa. So kar ku manta kuma a like wannan video, sai mu ci gaba da video mu kuma kamar haka. Tambayar da Umar yake yi ita ce, ya ce, "Ina da tambaya, zan saka payment details na wata channel a AdSense, to wani ya ce kar na yi amfani da naira account. Dan Allah dole ne sai na yi amfani da don account? Kuma ta ya zan buɗe? Please answer this." So the exact answer da zan bada akan wannan issue abu ne wanda zai taimaka ma kowa wanda yake a YouTube, ko bayani ne wanda zan yi mai muhimmanci, yana da kyau ku saurara ku ji. So issue anan shine zan bambance muku, for instance zan baku misalin mutum biyu a bangaren misali dollar account da naira account, wanne ya dace kai amfani da shi. Kuma ka san cewa a wannan video zaka fahimci idan wanda ya amfani da naira account ga kuɗin da yake samu, wanda ya amfani da dollar account kuma ga kuɗin da yake samu. So za ku iya ba wa kanku wannan amsar kamar yadda nake planning. So kamar yadda nace za mu yi wannan bayanin misali yadda kowa zai fahimta shine mu ɗauka cewa a misali muna da mutum biyu wanda suke da YouTube channel. Muna da Halima tana da YouTube channel, muna da Umar yana da YouTube channel. So kowannen su kuma misali da account ɗin da ya amfani da shi, za mu yi amfani cewa ga kalan account ɗinsa, misali dollar account, naira account misali. So sai mu ga cewa kuma da suka samu kuɗi misali a wata ɗaya, kalan kuɗi ɗaya suka samu, misali in dollar suka yi earning kuɗinsu. To da kowannen su total kuɗin shi nawa ya samu a ƙarshe misali da kuɗi suka zo mishi? So wannan shine abin da za mu yi la'akari da shi yadda kowa zai fahimta abin da ake nufi a nan. Zai zama na cewa kun ga muna da Halima, muna da Umar. So zai zama na cewa anan abubuwan da muke da su su ne revenue. Kowannen su ya samu $500 a wannan watan. Halima $500, Umar $500. Account type, account ɗin da suka yi amfani da shi, misali kalan account ɗin, Halima ta yi amfani da dollar account, while kuma Umar ya yi amfani da naira account. Conversion ɗin Halima zai zama da cewa manually ne conversion nata, sai ta je banki, nan ne misali za ta samu damar misali cire wannan dollar ɗin da aka biya ta a cikin account, a cikin dollar account ɗinta. Sai ta je kuma market, wato parallel market, kamar gurin masu canjin kuɗi, gurin 'yan canji kenan, ta canja wannan dollar ɗin nata. Conversion rate ɗin Halima zai kasance a black market rate, yadda ake irin sayar da dala idan zaka sayar ko kuma idan zaka siya a hannun 'yan kasuwa. Za su sayi dalanta as at now da na yi wannan lissafin nake bidiyon a 720 naira, haka za su sayi dala idan za ta kai. So for instance idan aka lissafa kuɗin in total, zai zama da cewa Halima ta samu 360,000. So while kuma idan muka dawo ɓangaren Umar, kun ga Umar ya samu duka duka shi ma kuɗin shi $500. $500 inda ya samu kuma sai ya zama da cewa Umar ya yi amfani da naira account ne. So kalan conversion inda aka mishi kuma automatically ne, misali bankinsa suka masa wannan converting din misali kuɗin, saboda directly da ya zama da cewa shi baya buƙatan zuwa manually a ce sai ya cire kuɗin. YouTube suna biyan shi, in ya shigo account ɗin shi baya buƙatan sauya komai. Zai zama da cewa officially misali za su saukan mishi da kuɗin shi a cikin naira account ɗin shi. So zai zama da cewa conversion rate inda kuma za su mishi amfani da shi, yadda misali irin normal ake sayar da dala a irin bankuna, yadda suke magana suna saye da su kuma sayar da dala ɗin. For instance a 440 naira ne za su aje kuɗin shi misali as at now da na yi wannan bidiyon. Ya danganta, zai iya sauyawa, ragewa ko ƙarawa, kamar mun dai san ɓangaren dala yadda abun yake. So kuɗin Umar zai zama da cewa in kuka yi la'akari ya samu 220,000. Ɓangaren Halima kuma in kuka duba ta samu 360,000. Kuma idan kuka yi lissafin wannan abun za ku ga cewa a duka duka wannan misali mutanen guda biyu da muka ɗauka, ɓangaren Halima, ɓangaren Umar, kuɗi iri ɗaya suka samu a YouTube ɗin. Tunda misali kowannen su $500 ya samu, Umar $500, Halima $500, kuɗin su iri ɗaya ne. But matsalar da aka samu, shi Umar naira account ya yi amfani da shi, directly banki ne za su mishi wannan canjin na misali kuɗin shi idan YouTube sun biya. While kuma Halima idan kuɗinta sun shigo, ita za ta je ta cire daga banki, misali ta je gurin masu canjin dala a sauya mata kuɗinta at official misali rate ɗin da suke canji na wannan time ɗin misali. So wannan shine abin da kenan Da kuma abin da misali ya kamata ku sani akan wannan. So abin da ya kamata kuma ka ƙara kulawa da shi shine, idan ka ce ma misali ka fara cire kuɗin ka through naira account ne daga YouTube ɗin, wannan ba matsala bane, zaka iya ci gaba. Ko kuma idan ka ga cewa a kana losing wasu kuɗaɗe, saboda dole ne ma kana losing kuɗaɗe, ko $200, 300 ne kake cirewa a YouTube misali, ya zama na cewa ka ga wannan bambancin misali na kuɗin da aka samu, balantana masu cire irin $1000, $15, $700. So abin da ya kamata ka sani shine yana da kyau ka tanadi dollar account, zai taimaka matuƙa a ɓangaren misali abubuwan da kake na YouTube. Ka je ka tuntuɓi bankinka, za su maka bayani dalla-dalla akan ga yadda za ka bi ka buɗe DOM account da su, wato dollar account, wanda za ka iya ci gaba da amfani da shi a YouTube, ana biyan ka kuɗaɗenka, kana zuwa kana cire kuɗinka, ka yi canji, misali ka cire kuɗinka masu ƙwari sosai daga YouTube. So nan muka zo ƙarshen bidiyo mu. Kar ku manta kuma a yi liking wannan bidiyo. So idan kuma kana da interest ne akan sanin misali wasu abubuwa da suka shafi ɓangaren YouTube ɗin, kamar irin misali ɓangaren AdSense, so za ka iya clicking wannan bidiyo ne da zai nuna ma step by step akan wasu abubuwan da ne bayani akan AdSense wanda za su ƙara taimaka muku. So na bakku lafiya, AB Tech signing out.